الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Laraba 26 ga watan Ramadana, hijirar shugaban sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan uku miladiya 2025. A dai wannan masallaci mai albarka, masallacin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru akan titin Lami da Kiristan, a kusa da gidan rediyon Express a nan birnin jihar Kano. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ba mu aron lokaci da lafiya domin tunatar da kayan mu a cikin littafinsa mai daɗi. Tafi-tafi dai azumi ya mana ban kwana, saura raguwa ya rage mana. In ma ya zamanto kwanaki 4, in ma ya zamanto kwanaki 3, yanda Allah ya kaddara. Wannan yana ɗaya daga cikin idan muka ɗauka, kamar yadda dama Allah yake gaya mana, likulli shay'in ajalin musamman. Kowane abu da ka sani yana da wani lokaci, ajali da aka ambata. Ma'ana lokacin da ya zamanto aka ce kamar yau ne aka fara cewa za a kama azumi, za a kama azumi. To gashi kuma Allah da ikonsa yau gashi yanzu bai rage, bai fa a ce yanzu ɗan lokaci ne ya rage mana a cikin watan Ramadana ba. To wannan shine yasa wani mawaƙi yake cewa Ramadan sayarhal wa yaqul walakin nahnu idza rahimna lan naqul. Sannan malamai suke cewa wanda yake bautawa Allah, to Allah rayayye ne da gomamme ne, baya mutuwa. Wanda ya kasance yana bautawa Ramadan, Ramadan zai tafi kuma zai shi yana nan zai zauna kuma zai je tadda Ubangiji. Wanda ya kasance kuma Allah yake bautawa, Allah baya mutuwa. Saboda haka duk mai bautar ganin ido ta cikin watan Ramadana, to Ramadana ya tafi. Saura ɗan kwanaki wanda ya rage mana kwana 3 ko 4 idan Allah ya kai mu da tsawon rai da kwana. To yana da kyau mutum ya sani cewar ko ya bauta wa Allah ko kar ya bauta wa Allah, Allah yana da masu bauta masa daga cikin halittunsa kala daban-daban. Idan mutum ya bauta ma Allah, bai ƙara Allah da komai ba. Idan mutum ya ƙi bauta ma Allah, bai rage Allah da komai ba. Saboda haka ya kamata a ce kowa ya bauta ma Allah a cikin Ramadana da wajen Ramadana. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama suna shirya tarbar watan Ramadana da wata 6. Suna bakin cikin tafiyar Ramadana da wata 6. Kaga gaba ɗayan shekararsu gaba ɗaya cikin bauta Allah suke. Amma za ga mu yanzu iya wata kai a watan azumin ma za ga da an ce ya tafi 21 da biyu shikenan sai ga masallaci ya fara ramewa. Da an ce ku an zo irin waɗannan kwanakin aka tafi da tara shikenan, kama an yi ruwa an ɗauke sai ya gaba kowa a masallaci sai liman da 'yan sahun farko wanda suke zuwa tun kafin azumi. To yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu bauta ma Allah a bayan watan Ramadana. Dan wasu malaman suna ganin duk wanda sai da Ramadana ya zo ya bauta, ba ruwan Allah da ibadarsa. To saboda haka yana da kyau mu tsaya mu bauta ma Allah. Allah ka karɓi ibadunmu. Jiya mun tsaya akan aya wacce aran ma ya ja mana muka yi bayani, wacce za mu tashi akan batu na ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum. Aran ma bismillah. Amma sai ka ja mana ita waƙafi waƙafi, gaba gaba, ga alamar waƙafi waƙafi ba sai ka ja mana ita haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu. Wannan aya ta sauka a wato ainihin Madina. Kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, Ya tarar da 'yan Madina suna irin wani tsari. Shine tsarin idan mutum zai zo ya karɓi rancen kayanka, zai karɓi rancen kayanka kuma ya dawo maka da shi, a yi yarjejeniya. To sai manzon Allah ya zo ya da su a haka, ya ce to ba canza za a yi ba, amma ya zama abin da musulunci yake so ya zama yaddun biyadin, wazanin bi wazanin, ya zama daidai da daidai, hannu da hannu, awo da awo. Kada wani idan ya ranta, idan zai dawo da shi ya ƙara akan abin da zai bayar. Sannan idan za a yi kuma a yi rubutu kawai. Sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum, idan za ku yi wata mu'amala ta bashi, bidainin, wanda yake na bashi ne, kasalmi wa qaradin, kamar abin da yake na asalmi shine wannan na bayarwa, ka ce ka an baka rancen kwano kaza, kai ma za ka dawo da kwano kaza. Ƙardin kuma shine ka karɓi wani abu wanda za ka karɓa lokaci zuwa lokaci kake ba da kuɗin. Yake cewa ila ajalin musamman, sai yake cewa bidainin, da wani bashi, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci ma'alumin wanda aka sani sananne. Sai Allah yake cewa faktubuhu, to sai a rubuta. Idan aka tashi rubutun, wal yaktub, a samu mai rubutu wanda yake a mai adalci. Na wal yaktub, na wal yaktub, Allah ya ce sai a rubuta, bainakum, a tsakaninku, katibun bil adali, ma'ana a samu wanda zai rubuta wane ya karɓi rancen kuɗin wane, ko wane ya karɓi bashin wane. To sai a rubuta wane rana kaza da watan kaza lokaci kaza ya karɓi bashi. Sai a ce to sa hannu, ya sa, kai ma sa hannu wanda ka bayar ya sa, shikenan. Shine ba a samu mai rubutu, ko kuma in duka ba su iya rubutu ba, sai a ce to kai wane, kai da kake gurin, da Allah rubuta mana, wane da wane ya karɓi bashi, ya karɓi kaza da kaza, ranar kaza ga watan kaza, lokaci kaza, da Allah rubuta mana. Sai ya rubuta, sa hannu, sai sa hannu, kai ma sa, shikenan. To sai a samu katibun bil adali, mai rubutun ya zama adali ne a cikin rubutun. Kada ya zama munafiki wanda zai karkata zuwa ga wani ɓangare, ko ya karkata ɓangaren wanda ya karɓi bashin ya je rubutun kwangi, ko kuma ya karkata ɓangaren wanda ya ba da bashin ya yi ƙari a cikin abin da aka karɓa. To Allah ya ce a samu mai adalci. E bainakum katibun bil adali, a samu wanda zai rubutun a tsakaninku mai adalci. Na
ولا يعب كاتب أن يكتب كما علمه الله. فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wala ya aba katibun, shi mai rubutun idan an kirawo shi ya zo ya rubutun kada ya ƙi, wala ya aba, kada ya ƙi ya ce ni ba zan ba, eh ya ce ni ba zan rubutun ba, kada ya haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh aka ce an ya katuba ya rubuta kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Fal yaktub, ya rubuta, wal yumlil ladhi alayhi alhaq, kuma ya rubuta, kada ya karkatar da abin da yake na gaskiya ga wanda yake da gaskiya. Wane mai gaskiya ne ya karɓi bashin wane, ko wane da aka karɓi bashinsa kaza da kaza, to a ji tsoron Allah a wannan rubutun, in ji Allah. Allah yake cewa wal yattaqillaha rabba, a ji tsoron Allah, kada a karkatar da abin da yake ba na gaskiya ba. Allah ya ce a'a, a karkatar da magana zuwa ga wanda yake da gaskiya. Wannan shine adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala yabkhasa minhu shay'an, kada wajen rubutawar a tauye wani abu daga ciki. Wala yabkhasa minhu shay'an, kada a tauye wani abu. Tauyewar shine mutum ya karɓi rancen 10,000, sai aka ce ka rubuta, sai ka rubuta 11,000, kaga ka tauye wancan da shi zai biya. Ko kuma a'a, kana ɓangaren mai rubutun ya karɓi 10,000, sai kuka haɗa baki ka rubuta 8,000 ko 7,000, kaga an yi ba daidai ba. To Allah ya ce wala ya bakasa minhu shay'an, kada a tauye wani abu daga ciki. Fa in kana alladhi alaihi alhaquna
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan ya zama za a yi rubutun, fa in kana allazi alaihi alhaqqu safiha, wanda haƙƙin yake kansa Ya zamanto safihan ne, wawa ne, ma'ana ba shi da cikakkiyar lafiyar hankali, ko kuma mubazzari ne, mai albazazzaranci, au da ifan, ko kuma mai rauni ne ga barin shi ba zai iya rubutu ba saboda ƙaramin yaro ne, ko kuma tsoho ne ya tsufan da ba zai iya rubutu ba. Allah ya ce aula yastati'u an yumilla huwa, ya zamanto ko kuma shi wanda zai rubutun jahili ne ga barin lugar, misali shi bai iya Hausa ba, ko kuma bai iya Turanci ba, kuma da Turanci ake sha'anin, ko kuma bai iya Larabci ba, da Larabci ake sha'anin, ko da Fullanci ake, bai iya Fullanci ba. To sai Allah ya ce saboda la yastati'u, ba zai iya yin wannan rubutun ba, to sai a samu falyumlil waliyuhu, a samu waliyinsa. Ma'anar waliyinsa mahaifinsa, ko kuma ƙanin mahaifinsa, ko yayan mahaifinsa, ko ɗansa na cikinsa ma, ko kuma yayansa ko ƙaninsa, wanda za su iya zamantowa za su iya rubutun, tunda shi yanzu ƙaramin yaro ne, ko kuma shi yanzu wawa ne, ko kuwa a shi yanzu tsoho ne ya yi tsufan da ba zai iya rubutu ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai a samu daga waliyinsa. Waliyi kuma a nan shine dukkanin wanda ya shiga ƙarƙashin wasiyarsa, wanda zai ci gadansa, to shine waliyinsa. Tunda duk wanda zai gadan ka, to ya zama waliyinka. Eh, shi abin da tsarin musulunci yake nufi kenan. Bil adali, da adalci. Wasta shahidu, Allah ya ce a kafa shaidu guda biyu. Eh, na.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجلا وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تدل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wasta shahidu, sai a kafa shaidu guda biyu akan wannan bashi da aka karɓa. Shahidaini, wanda shaidun nan guda biyu, min rijalikum, daga cikin mazajenku. Eh, fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu maza guda biyu ba, eh, inji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce farajulun, sai a samu namiji ɗaya, wa imra'atanin, da mata biyu. Kaga a ko ina yana zamantowa namiji kilo girman mizanin sa sai an haɗa mata biyu. Ma'ana mace ɗaya ba ta isa ta yi making ɗin namiji guda ɗaya ba, sai dai namiji ɗaya, mace biyu. Duk ko ina ka koma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna. Shi sa Allah yake gaya mana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Duk inda aka je aka komo, namiji sama yake da mace. Mace ba za ta isa ta kai namiji ba a ko ina, a kowane irin tsari. Kasantuwar cewar me rauninta, abin da Allah zai gaya mana yake cewa wamra'atanin, da mata biyu, mimman tardauna min ash-shuhada'i, daga wanda kuka yadda su shaida. Eh, in dai an yadda su shaidar, to sai a samu an tadilla ihdahuma, an ja an tadilla ihdahuma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai ta shiryar da fatuzakira, sai ta dinga fatuzakira, sai ta dinga tunatar da ihdahuma ɗayar. Ma'ana ita ɗayar da aka ce guda biyu, idan ɗaya ta manta za ta tunatar da ɗayar, saboda ita kaifin girman hankalin mace a koyaushe tana iya mantuwa, koyaushe abu ba ta ɗaukar sa serious. Yanzu za a yi zance, yanzu za ta watsar da shi. Haka mace take. Shi sa duk lokacin da ga mace ta zauna an gama magana ta karkada hijabinta, to shikenan magana ta ƙare, a nan ta zuban maka da komi ne. To shine Allah ya ce idan aka yi wannan, to sai ita wannan ɗaya ta dinga tunatar da ɗaya, saboda me? Gudun mantuwa. To shine ka'idar da Allah ya ce mace ɗaya, ai namiji ɗaya, mata biyu, saboda kada ɗaya ta manta a ce ba a samu mai tunatar da ita ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, eh, fatuzkira ihdahumal ukra, sai ɗaya ta dinga tunatar da ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Na'am. Allah yake cewa wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, idan aka kirawo shi mai yin shaida, kar ya ce ba zai je ba. An ce wani da Allah zo ka zama shaida, wani ya karɓi kuɗi na, ko wani ya karɓi kayana, da Allah ka zama shaida, ka ce a ni ba ruwana, ni ban san an yi ba. Kar ka yi haka, in ji Allah. Allah ya ce idan aka zo aka kira ka aka ce kai shaida, sai ka ce to Allah ka bani ikon yin shaida da adalci a tsakani. Wannan to ka zama adali. Amma ka ce ba za ka yi ba, Allah ya ce kar a yi haka. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana Sannan bayan an yi haka, Allah yake cewa idan aka kira ka, wala tasamu, sannan kada ka karkata ɓangaren mai rubutun ko ɓangaren wanda ya karɓa ko ɓangaren wanda aka wato ainihin karɓi kayansa. Allah ya ce an taktumu, a ce a ɓoye wani abu, a yi ha'inci. Allah ya ce sagira, saboda an ga ƙaramin yaro ne mai kayan, ko kuma ƙaramin yaro ne wanda ya karɓi kayan. Allah ya ce au kabiran, ko kuma tsoho ne saboda tsufansa ko wani abu makamancin haka. Allah ya ce ila ajali, zuwa wani lokaci wanda yake sananne, wanda aka ambata na cewa za a dawo da wannan kayan da aka karɓa. Wane ya karɓi kayan wane, ranar Litinin za a dada shi da lokaci kaza da lokaci kaza. To sai a yi wannan cika ka'ida a dawo da wannan kaya. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa na.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
Na.
وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة هادرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم.
Ƙarasa ta.
ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa zalikum aqsadu indallahi, wannan shi yafi adalci daga abin da yafi dacewa da daidai a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa aqwamu lishahadati, wannan kuma shi yafi dacewa da daidai da abin da ya kamata ya tsaya akan su masu yin shaida. Wa adna yake kusantarwa Allah tartabo, cewar kada a yi kokonto akan wannan haƙƙin da aka sanya masa lokaci, illa an takunu, sai dai inda ya zamanto tijaratu, wato kasuwanci ne, hadiratun, wanda ake yin sa lokaci bayan lokaci. Allah ya ce tudiruna bainakum, da kuke kai komansa a tsakaninku. Kasuwanci ne wanda aka saba a kawo maka kaya, sabon kaya, daga baya kuma sai ka ba da kuɗin. In ka ba da kuɗin tsohon kaya, sai a baka kuɗin kaya. Allah ya ce in wannan irin kasuwancin ake, babu laifi a tsakaninku. Allah ya ce falaisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku Allah taktubuha, cewar ba sai kun rubuta ba, cewar dama ana kama kayan 10,000 ne, yanzu in ya ƙare za a kama sabo, sai a karɓi waccan tsohuwar 10,000. Allah ya ce to ba sai an rubuta ba, tunda sananne ne, an saba haka a tsakani. Allah yake cewa wa ashhidu, amma dai a shaida, idza tabaya'atum, idan ya zamanto abin da aka yi na kasuwancin yana a tsakaninku, wala yudarra katibu, babu wanda zai zamanto shi mai rubutawar ba zai cuce ka ba, shi wanda aka wakilta ya rubuta daga ɓangaren mai siyan ba zai cutar ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu laifi akan haka, ko da ba a wakilta shi mai rubutun ba, wala shahidun, ko da ba a wakilta shaidu ba. Allah yake gaya mana, yake cewa wa in taf'alu, idan kuka aikata haka, fa innahu fusqun, wannan ya fita daga cikin ƙarƙashin da'a ga Allah. A ce ba a wakilta wakili ba, sannan ba a rubuta ba, daga baya a zo ana musatakayya cewar wane yana tunanin ai kaza ne, wane yana tunanin kaza ne, to wanda ya zama fasikanci, ba daidai ba ne. Bikum, gare ku. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yu'allimukumullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kuke aikatawa masu kyawu da waɗanda kuke aikatawa marasa kyawu. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkanin abin da bayi suke aikatawa. Na.
وإن كنتم على سفر ولن تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Na.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Na.
ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in kuntum ala safarin, idan kuma lokacin da za ku yi wannan kasuwanci a halin tafiya ne, walam yajidu katiban, ba ku samu wanda zai rubuta muku ba, farhanun maqbuda, Allah yake cewa sai a yi jingina, jingina wacce ta zamanto sananniya, wadda za a ce Wane ya karɓi kaya na jingina, idan na dawo da abin da na siya a gun nasa zai ko na kawo kuɗin zai bani kayana. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa babu laifi a yi haka. Fa in amina ba'adukum ba'ada, idan sashin ku ya aminta da sashin ku cewar abin da aka bayar na jinginar wane ba zai ci ba, kuɗin da aka baka kaya ba za ka cuce shi ba, Allah ya ce fal yu'addil ladhi tu'mina amanatu, sai a mayar da amanar da aka karɓa. Allah ya ce wattaqilla, a ji tsoron Allah, rabbahu, Ubangijinku. Wala taktumu shahada, kada a ɓoye shahadar da aka kira ku aka ce ka zo kai shaida. Sai da aka kira ka yau ranar biyan bashi aka ce na zo yi mana shaida, wane nawa ya karɓa, ka ce ai ka manta kuma kana sane, ko ka ce a kai wallahi tallahi, ka dai sako munafunci a cikin abin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada a yi haka. Wanda iya haka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya saba Allah. Wa man yaktumuha, wanda ya ɓoye, fa innahu asimun qalbu, haƙiƙa ya munafunci zuciyarsa. Abin da ya ɓoye ya kirkira a zuciyarsa, Allah ya ce to ya saba Allah a ƙarƙashin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne ga abin da bayinsa suke aikatawa, mai kyau ko mara kyau, ya san dukkanin halolin bayinsa. Na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai ga kasai na ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in tubudu, ko ku bayyana, ma fi anfusukum, abin da yake cikin zukatanku, aw tukufuhu, ko ku ɓoye shi, yuhasibukum bihillah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai muku hisabi da wannan abu. Ko ka ɓoye abin da yake cikin zuciyarka, ko ka bayyana abin da ke cikin zuciyarka, Allah zai maka hisabi da shi. Eh, Allah ya sani abin da muke boyewa, zai mana hisabi da shi. Allah Ubangiji kuma a nan gurin sai sahabban manzon Allah hankalinsu ya tashi, suka je suka samu manzon Allah, ya Rasulullahi, ya za a ce abin da muke rayawa a cikin zukatanmu ma za a kama mu da shi? Eh, yanzu mutum ya raya cewar sabo ko wani abu makamancin haka, sai a ce sai a kama shi da shi. Hankali ya tashi na sahabban manzon Allah, suka tafi ga manzon Allah. Da suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya gaya musu, ya ce haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. To ba dadewa kuma bayan wannan aya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar da take binta. To sai Allah yake gaya mana a ƙarƙashin ita wannan da muka ja, Allah yake cewa yuhasibukum bihillah, Allah zai saka makanta muku da shi yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Fa yaghfiru liman yasha, idan ya ga dama yana gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, in ya ga dama yana yin azaba ga wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. To sai aya ta gaba da aran ma zai ja mana, sai ta sauka ta soke wannan. Sai Allah ya ce
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Na, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a ƙarƙashin wannan aya. Lokacin kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda al-Imam Muslim ya rawaito yake cewa lokacin da ita waccan aya ta farko ta sauka, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, sai hankalin sahabban manzon Allah ya tashi. Sai suka tafi wajen manzon Allah, fa atau rasulullahi, suka je gurin manzon Allah, summa baraku ala rukubin, suka sauka daga ababan hawansu, faqalu ay rasulillahi, suka ce ya ma'aikin Allah, kulibna min al'amali ma nudiku, ai an kallafa mana aiki wanda ba za mu iya ba, as-salatu na daga sallah, wal jihad da jihadi, was siyama da azumi, was sadaqat da sadakoki, wa qad unzilta alayka hadhihi al-ayatu wa la nudiquha, gashi kuma aka zo yanzu an saukan maka da wani abu wanda mu ba za mu iya ba, cewar ka ce wai abin da ka raya a zuciyarka sai an kama ka da shi, mu ba za mu iya daina wannan ba.
Koya ne ita zuciya dama, shi sa aka ambaci zuciya da alƙalbu, mai caccanzawa. Yanzu zuciyarka tana raya alheri sai ta koma raya sharri, tana raya sharri sai ta dawo alheri. To shi sa aka daga yuqallibu ne, qallaba, qalaba yuqallibu, ma'ana abin da yake caccanzawa. Shi sa Allah yake cewa yuqallibu Allahu al-laila 'ala an-nahar, Allah yana caccanza dare zuwa rana. To shi sa wannan gaba sai manzon Allah yake ce musu: aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabina min qablikum sami'na wa asaina? Yanzu sai ku dinga faɗin abin da irin ma'abota littafi wanda suke faɗa gabaninku, sai su ce sami'na wa asaina, mun ji ko ba za mu yi aiki da shi ba. To shikenan, fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan. Sai manzo Allah ya ce musu ku ce sami'ina wa ada'ana, kun ji kuma kun yi aiki da shi, kun yi biyayya. To shikenan, sai Allah ya saukar da wannan aya: amana rasulu bima unzila ilaihi, mun yi imani da abin da aka saukar gare shi, min rabbihi, daga ubangijinsa, wal mu'minuna, da kuma wato ainihin mu'minai, kullun amana billahi, dukkan mun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambancewa tsakanin manzannin, mu ce muna son manzan Allah ba ma son Annabi Isa, ko muna son Annabi Isa ba ma son Annabi Musa. A'a, duka mun yi imani da su, kowanne muna so daga cikinsu. Eh, min rusulihi, daga manzanninsa. Wa qalu, sai suka ce sami'ina, mun ji, wa adana, kuma mun bi, gufranaka rabbana, ya Ubangiji kai mana gafara, eh, ka gafarta mana, wa ilaikal masir, gare ka makoma take. Falamma fa'alu zalika nasaka Allahu ta'ala, yayin da suka aikata wannan, suka ji daga duk abin da aka umarce su na cewa su yi imani da Allah, su sallama, su yi waye, su yi waye, sai suka ce sun ji kuma sun bi, za su yi aiki da shi. Shikenan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya soke waccan aya ta farko, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Saboda haka fa anzalallahu ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Tabaraka wa ta'ala baya dora wa rai sai ko wani abu da za ta iya. Eh, laha ma kasabat wa alaiha ma maktasabat. Eh, na to ja.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Na'am.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Na'am.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Na'am.
واعف عنا.
Amin.
واغفر لنا.
Amin.
وارحمنا.
Amin.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Tabaraka wa ta'ala baya dora wa rai sai ko abin da za ta iya. Laha ma kasabat, abin da rai ta aikata yana gare ta. Wa alaiha ta aikin zunubi shi ma zai gani a cikin mizaninsa a ranar alkiyama. Allah ka ba mu ikon aikata aikin alkhairi. Allah yake cewa rabbana, a cikin abin da sabon manzo Allah suka faɗa, ya ubangijinmu, la tuwakizna, kada ka kama mu, in nasina, idan muka yi wato abin da yake na mantuwa, au aka da'ana, ko muka yi kuskure. Wannan an ɗauke wa manzan al'ummar manzan Allah wannan gaba ɗaya. Idan kai mantuwa ka aikata abu, Allah ya yafi ma. Idan kai kuskure a cikin abu ba da sani ba, Allah ya yafe maka. To al'umman manzan Allah kaɗai aka yi wannan tagomashin. Al'ummatan da suka gabata ba a yi musu wannan tagomashin ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na'am, mun yadda daga abin da suka nema, mun yadda da abin da suka roƙa mi musu, mun musu. Idan kai mantuwa ba za a kama ka ba. Shi sa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan da azumi ne kai mantuwa ka ci abinci, azumin ka yana nan. Idan da wani a cikin kisa ne mutum yayi da mantuwa da baya sani da kuskure, Allah ya fi masa, ga irin kafarar da zai. Idan a cikin sha'anin menene, idan kai mantuwa an yafi ma. To amma idan ya zamanto da kuskure ne, shi ma an yafi ma, saboda Allah baya kama mu. Shi.
Isa manzo Allah yake cewa kullu ibn adama al-qadda'una wa khairul qadda'una at-tawwabun. Duk dan adam mai kuskure. Akwai bambanci tsakanin kuskure, akwai bambanci da ganganci. Kuskure abin da baka sani ba ka je ka aikata, to Allah ba zai kama ka da wannan ba. Abinda zai shafe ma wannan shine tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ganganci kana sane, wannan kana jayayya da fito na fito da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ma dai idan ka dawo ka tuba, Allah zai karɓi tubanka ya kau da kai daga abin da ka aikata. Allah ka yafe mana. To sai Allah ya ce na'am rabbana, Ubangijinmu, la wala tahmil alaina isra, kada ka dora mana wani aikin nauyi da muka aikata, kama hamaltahu alal ladina min qablina, kamar yadda ka dora wannan aikin nauyi ga waɗanda suka gabace mu, su ne waɗanda suke al'ummar Fir'auna, Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa da sauran al'ummatai wanda suka saba Allah. Sai Allah ya kama su da laifinsu. To Allah mu kuma ya mana alkawarin ba za a kama mu ba. Duk irin saban da za a yi, kisan kai ne da ana sane, zinace-zinace ne, luwaɗi ne, menene, sace-sace, duk irin abin da za a yi da aka halakar da al'ummar baya, mu Allah ya alkawarin ba zai halakar da mu da wannan ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake cewa a cikin abin da suke addu'ar suka ce, ya Ubangijinmu, kada ka dora mana, wala tahmil alaina isra, kada ka dora mana wani nauyi, kama hamaltahu alal ladina min qablina, kamar yadda ka dora waɗanda suka gabace suka kama su da shi. Allah ya ce na'am, mun karɓa, ba za mu dora muku ba. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammil ma la daqata lana bi, kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba. A cikin ƙa'ida ta musulunci duk abin da ba za ka iya ba an ɗauke maka shi, ba lalle ba dole. Shi sa ka ji an ce maka a cikin Alkurani kamar yadda yake akwai ayoyi wanda suke soke wasu. Farkon musulunci ga irin hukuncin da ake lokacin azumi, mutum ba zai ci abinci ba idan ya kwanta ya bacci, ba wani abu da zai ƙara ci bayan an sha ruwa idan ya bacci. To daga baya sai aka zo aka soke wannan. Duk ire-iren waɗannan shari'o'i ana soke su da sokewar Allah Tabaraka wa ta'ala don a sauƙaƙa wa al'ummar manzan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa na'am, mun karɓa. An yi wannan al'umma sauƙi. Wa afu anna, kai mana gafara, kai mana afuwa ya Allah. Wa ghafir lana, kai mana gafara ya Allah. Warhamna, kai mana rahama. Anta maulana, Allah kai ne majibincin lamarinmu. Fansurna, ka nasartar da mu alal qaumil kafirina, ga mutanen nan waɗanda suke kafirai. Allah ya ce na'am, an muku izini, an karɓa, an muku nasara, an gafarta muku zunubanku, an muku yafiya. To sai sabon manzon Allah suka dinga nasara ga abokan gaba. Shine musamman wannan ta sauka lokacin da aka yi gab da za a yi fatahu Makka. Kuma lokacin sabon manzon Allah aka je aka yi fatahu Makka, kafirai suka dinga guduwa da kafarsu. Manzon Allah ya kama garin Makka, ya zama garin musulunci. Wannan tagomashi kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shine ƙarshen ita wannan sura ta Baƙara. Wannan ita ce su ƙarshen suratul Baƙara. Da wannan kuma zai zamanto shine ƙarshen tafsirin mu a wannan shekara in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda. Wanda za mu dakata a nan, abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, Allah ka yafe mana. Kafin mu cika tafsirin mu kamar yadda muka faɗa, insha Allah Tabaraka wa ta'ala ranar Juma'a za mu yi hatamar tafsiri. Gobe kuma insha Allah kamar yadda jiya aka nema, za mu yi bayani akan abin da ya shafi sunnoni da ladduba da abin da ya kamata ga musulmi a lokacin sallar Idi, da tun daga fita idin har zuwa masallacin Idi na ƙaramar sallah da babbar sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko. Abin da yasa za mu tsahirta a nan ba za mu shiga Ali Imrana ba, sabila da ya zamanto shekara mai zuwa mun tashi a sabuwar sura a farko, yadda bayanin zai ɗau daɗi. Kada a ce yanzu an fara an tsinke bayanin sai wata shekara, saboda idan ya bayanin ya tafi a daidai shekara mai zuwa sai ya fi daɗi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abinda za mu ƙara jan hankali ga remu shine mu tsaya mu zage dantse kafin wannan lokaci mai albarka ya ƙarasa, don abin da ya rage mana a cikin wannan wata bai fi kwanaki 3 ko 4 ba.
Idan ya huce, ya huce kenan. Dan haka mu tsaya mu yi ibada, mu bauta Allah. Ina ma mu zage dantse wajen salati ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zamanto cewar idan ba mu yi wannan bautar ba, lokacin shi kenan ya tafi. Ba zai dawo ba, dawo wanda zai yi sai ɗan ƙanƙanin lokaci. La'alla ya dawo baka raye, la'alla ya dawo kana raye baka da lafiya. Kaga gara ka tsaya kai amfani da damarka. Kuma kada ka zamanto daga cikin bayin da suke cewa mu sai ran da ake sa ran daren Lailatul Qadr za mu tashi mu je mu bauta Allah. Kada ka zamanto daga cikin haka. Idan ka zamanto daga cikin haka, ka zamanto daga cikin marabkana ga barin neman wato rahamar Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Sannan baya da haka kuma dukkanin wasu ayyukan alkhairi da ka sani a cikin watan Ramadana suna nan. Ubangijin da ake bautawa cikin Ramadana shine dai bayan Ramadana. Kada ka ce sai iya cikin Ramadana. A abin da kake a cikin Ramadana ka dora har zuwa bayan Ramadana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Malaman mu ilmu wal Qur'ani da suka yi ɗawainiya da mu, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Iyayenmu da suka yi ɗawainiya da mu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Wanda suke raye namu, Allah ka raba mu da su lafiya. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A dukkanin waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin wannan makaranta ta tafsirin Alƙur'ani, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Dukkanin wanda suka ba da gudunmawa, Allah ka nauye mizaninsu, Allah ka nauye mizaninsu. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu wato ainihin kowa da bukatunsa da zai ce a yi masa addu'a, mun yi tawassuli da wannan ibada da wannan lokaci, Allah ka biya ma kowa bukatunsa. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan muka ɗauka daga cikin abin da malamanmu suke gaya mana, wannan amanar rasulu tana da falaloli kamar haka. Daga cikin falalar amanar rasulu, idan ka shiga wani halin kunci na damuwa ko rashin lafiya, ko kawai ma baka san me yake damun ka ba, ka ji kana bacin rai, to ka yawaita wannan amanar rasulu kafa bakwai bayan sallah asubahi. Dukkanin wata damuwa ka da take damun ka, Allah zai yayi maka ita. Amanar rasulu kafa bakwai har zuwa ƙarshen sura. Insha Allah duk abin da ya dame ka Allah zai yayi maka shi. Ka hada da ayatul kursiyu da amanar rasulu kafa bakwai. In Allah ya duk abin da ya dame ka Allah zai yayi mana, zai yayi maka. Allah ka yayi mana damuwoyin mu, Allah ka shiga lamuran mu. Ƙasar mu da take fama da mashashara ta tattalin arziki, Allah ka da mana da shi lafiya. Albarka ka saukan mana da ita, a zaman lafiya ka saukan mana da shi. Alfarman sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan jiha ta mu ta Kano da ake nubunta da sharri, Allah Ubangiji ka warware dukkanin wani mai kulli ka mayar masa kansa, dukkanin wani mai fatan tsiya akan Kano Allah ka mayar masa kansa. Albarma sai na Rasulullahi. Allah ka zaunan mana da ita lafiya a koyaushe. Allah ka zaunan mana da ita lafiya, ka saukar da arziki da albarka a wannan ƙasa tamu, ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Alfarma sai na Rasulullahi. Sannan malamai suke cewa ita wannan amanar rasulun, lokacin da an rawaito wani malami cewar ya kasance wani ya zo neman buƙata gurinsa, da ya zo neman buƙata gurinsa ta rashin lafiya ce, ɗansa ba shi da lafiya, sai ce masa ka rubuta wannan ayatul amanar rasulu kafa bakwai. Idan ka rubuta ta kafa bakwai, sai ka rubuta ayatul kursi kafa bakwai, sai ka rubuta falaki da nasu kafa bakwai bakwai. Wannan insha Allah duk abin da yake damunsa zai wato ainihin yayi. Bai dawo ba sati mai zuwa sai da bisharar cewar ɗansa ya samu lafiya. To wannan yana daga cikin sirri na amana rasulu. Kuma malamai suka ce idan kana ganin a harkokin kasuwancinka sun dunkule, sun ƙi yin gaba, sun ƙi yin baya, sai ma baya abin da abubuwan suna yin baya. Malamai suka ce to saboda sirrin da yake ciki na neman gafara Allah da tuba da sallama lamari zuwa ga Allah, to ka lazumci amanar rasulin Allah yadda lamarori za su buɗe maka. Tana da sirri mai girman gaske wanda malamai sun yi bayani daban-daban. Idan muka ɗauko maganar Abdullahi Gwandu da yake faɗa, yake cewa amanar rasulu makulli ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girman gaske. Idan ka haɗa ta da salatin annabi, babu bukatunka da ba za su biya ba. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yayi mana damuwoyinmu, Allah ka yayi mana damuwoyinmu, Allah ka shiga lamuranmu baki ɗaya. Allah kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa na. A nan za mu dakata insha Allah.
Da tambayoyi, bismillah. Na.
Dangane da ayar da aka biya ta bashi, in ya kasance ku da za ku ba da bashi tsakanin ku, za ku iya rubutu.
Na. Na.
Ɗaya daga cikin ku zai iya rubutawa, ya wadatar, ba sai an ɗauko wanda zai zo ya rubutu ba?
Na.
Babu laifi?
Eh, babu ne, an yi magana haka insha Allah. Idan aka samu mutum da mutum za su yi bashi ko wani abu makamancin haka, ko ma ba bashi ba ne ko menene, ana so a samu a rubuta. In aka rubuta, wannan zai samu tunatarwa daga kowane ɓangare. Ko a ina aka je, ko gaban alkali, wannan abin yana nan ba zai canza ba, saboda an rubuta kuma an sa hannu. In sitam ne ma a kawo a buga, to ko biyun ma ya wadatar. Eh, sai dai idan ma wannan ɓangaren ya baya tsoron Allah, ya ɓoye tasa, to shi wannan ɓangaren ai yana na akwai sa hannu, shi sa ake cewa a sa hannu. Shi wannan rubutun zai zamanto idan aka sa hannu, mutum dai ba za a ce wannan sa hannun ba nasa ba. Eh, shi sa a doka ta ƙasa ma yake, idan aka ce an samu rubutu tsakanin mutum da mutum, an yi yarjejeniya, to duk wanda ya canza a ciki aka je gaban alkali, abin a hukunta shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Akwai wani da muka je wani lokaci, mun je kotu, sai wani ya zo ya sai gona a gurin wani. Shi ne ya sai gonar a gurin da aka yi rubutun, shi mai ainihin gonar babu sunansa, babu sa hannunsa. Shi kuma wanda aka siya a gurinsa da wanda ya siya, wanda ya siyar din ya ce wancan mai gona shi ya wakilta shi. Da aka tashi rubutun sai aka rubuta, kamar ni misali ne na ce an wakilta ni, ba aran ma ne wakilta ni, sai na rubuta, na tashi rubutawar, madadin in ce aran ma ya wakilta ni, sai na rubuta sunana. Sai aka zo gaban kotu. To a ƙa'ida abinda kotu za ta lura da shi shine idan ya zamanto na farko ba sa hannun aramma, ba sunansa, ba wani wakilin aramma daga 'ya'yansa ko ƙannansa ko wani abu makamancin haka. In dai da gaske ne, in dai ba da gaske ba ne an yi wannan, to zai zamanto wannan abin da aka yi na rashin sa hannu da waye shi zai karya abu. In dai ba bincike aka yi tsananin bincike tabbata eh aramma ɗin ne ce ai haka ba. Eh, ina ba ta an fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
Malam, sai tambaya ta gaba dangane da sahun sallah.
Eh.
Za ka ga wani lokacin idan sahu ya cika, misali, ya zo daga ƙarshe, to sai ya tadda sahun ya cika, kaga sabon sahu zai To sai ya je yana ta jiran ya je ya kafa sabon sahu, to kuma ba wanda ya shigo, yana ta tsammanin cewa ko da wani zai shigo su yanke, ya zama kaga sun su biyu kenan.
Na. Zai ɗauka. Na. Na.
Tunda an ce ba a so mutum ya kasance shi shi ɗaya a sahu, ya kasance shi kaɗai ne a ƙarshen baya, an ce ba ya da sallah. To yana ta tsammanin shigowar wani, ga mutane kuma masallacin bai cika ba, mutane sun koma can daga sun je suna yi, sun kafa wani sahu. Shi yana tunanin kafin liman ya shigo raka'a ta ɗaya, zai samu wani ya shigo su zo su yanke.
Na.
Har liman ya yi raka'a ɗaya, har ya yi ta ƙarshe ma, bai ba wanda ya shigo suka jona wannan sahu.
Na.
To shi malam, zai hukuncin sallar shi wannan?
Shi abinda malamai suke magana akan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la salatu liman salla khalfas safi, babu sallah ga wanda yayi sallah a bayan sahu. To abinda malamai suka yi bayani daki daki shine mutum yana sani ba tare da wata larura ko wani uzuri ko wani hanzari ba, ya bar cikin jama'a tare da cewa sahun ya cika ko bai cika ba, sai ya koma can gefe, ya koma baya saboda takama da jiji da kai da yana jin ya isa. To wannan shine abin da fiqhun hadisin yake magana, ba shi da sallah. Amma idan da mutum ya zo sahu ya cika damdam, ba yanda zai shiga, to idan ya tashi zai fara gino sahu. Ko da har aka idar da sallah ba wanda ya zo, sallarsa ta yi, ko shi kaɗai ya yi sallah. Ma'anar wancan hadisin, mutum ya koma don takama don isa, ya koma gefe, shi ba zai shiga cikin wanda suke sahu ba, shi ya fi ƙarfi. Shi ne ma'anar la salata liman salla kalfas safi. Shi ne abin da fiƙihun malaman sharhi suka faɗa, kuma shi ne abin da duk mazhabobi, musamman mazhabinmu na Malikiya, suka yi gini a kai, cewar idan aka tashi za a gino sahu, kai daga ina ma za a gino sahu? Ka zo ka tarar sahun farko ya cika, yanzu za ka yi ginin sahu, za ka koma santan liman.
Sai ka gina sahunka. Duk wanda ya zo shi kuma zai ci ko gabashi ne ɓangaren dama. Amma sai ga yanzu idan mutum ya zo zai yi sahu a baya, sai ga sai koma ɓangaren hagu can gefe. Wannan ba haka aka so ba. Abinda ake so ya koma santa tsakiya, tsakiyar inda liman yake, to sai ya rufo liman baya. Sai a cika sahu har zuwa dama ta cika, sannan sai a dora da hagu. Ina fata an fahimta. Shi da ma'anar hadisin kawai, ko da sahun ya cika ko bai cika ba, wanda ya koma can gefe shi jin ba zai shiga sahu ba, to shi kenan ba shi da sallah. Shi ne ake magana. Amma in sahu ne ya cika, wannan yana da hanzarin sahu ya cika. Eh, ba sai ya jawo wani wai ya zo su tsaya ba, babu wannan. Ba wannan, kawai idan ya zo ya tsaya, in an zo an ɗora shi kenan, in ba a ɗora ba fa lillahi alhamdu. Eh, shi ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓi ibadun
Sai dangane da falalar shi sayyid istighfari.
Na.
Wanda ya sayi istighfari guda ɗaya.
Na.
Sai wannan kuma ya yi a istighfari kamar astaghfirullah wa atubu ilayh.
Na.
Ya yi kamar guda 500.
Na.
Shi kuma wannan ya sayi istighfari guda ɗaya.
Na.
Shin duk ɗaya suke ko kuma akwai bambanci?
Inda bambancin yake shine, na farko wannan shine shugaban zikirin istighfari, yana na a matsayinsa na shugaba. Wannan kuma idan kai ya haura adadin da yake na guda ɗayan wannan, ladan maimaita wannan lafuzan ya fi na wannan sayyidul istighfar. Shi sa abin da mutane ba sa ganewa, ko da a cikin mutane ne, misali mu koma falalar tsakanin sahabbai, idan aka ce a ɓangare kaza sahabi wane ya fi sahabbai, ba ana nufin ya fi su dukkanin daraja ba, a'a, sai dai a ɓangaren wannan abin da aka yi to ya fi su daraja. Misali da manzo Allah ya ce wanda ya karanta qul huwallahu kafa uku kamar daidai yake da wanda ya sauke alqur'ani. Aladan ai ba zai zama ɗaya ba. Ka kararo Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, duk wannan harfan ladaddakin nasu sai daidai dan ka wanda ya karanta qul huwallahu. Abinda ake nufi, darajar kimar qul huwallahu da take da ita na kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, ɗayanta ta yi daidai da ɗayan Qur'ani girmanta, saboda mai ta kunsa ta kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, ta tsarkake Allah, ta korewa Allah ɗa, ta korewa Allah iyaye. To wannan girman nata da kimar nata ya kai daraja a ce tana daidai da rabin Qur'ani, 1/3. Na biyu yana daidai da 1/2, na uku yana daidai da gudan Qur'ani. Amma kaga wancan harfan da ka karanto na harfan lada yana nan a daraja cewa waɗancan harfan da ka sauke Qur'ani ya fi na darajar qul huwallahu. Ina fata an fahimta. Allahu al-musta'an, Allah ya dace da na Almaji.
Akar makalla. Ina muku fatan alkhairi.
To Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin.
Amin. Amin ya hayya qayyum. Da ba juma'a ba ba ta kira ni a waya.
Na.
Sakamakon tana irin business ɗin na sana'ar lalle.
Na.
Tun daga yau mata sun fara rushe gidan har ƙarshen sallah da bayan sallah.
Na.
Sai ta kira ni take ce min gobe kuma zan yi azumi, zan fara aje azumi daga gobe.
Na.
Sai na ce ko me yasa?
Eh.
Sai ta ce ai ya halatta wai duk wata mai goyo in tana shayarwa, in wata mai shayarwa ta yi azumi.
Eh.
Sai na ce to ni ban yarda ba. Na ce a addini aka faɗa, musulunci aka faɗa. Ta ce to bari ni idan ke malama ce, ni ma ina da na malami.
Eh.
Zan je in samu kwano shi ɗan gari shi. Za ka magana mene ne mafi me gaskiyar lamari akan mutum?
Tana shayarwa?
Eh, wai da gobe za ta aje tana shayarwa.
In dai tana shayarwa.
Ko ci ba ta da lura komai, ba matsalar
In dai tana shayarwa, musulunci ya ba ta dama ta aje azumi. Eh, musulunci ya ba da mai ciki da mai shayarwa, musulunci ya ba ta dama, amma za ta ciyar bayan sallah sai ta rama azumi.
Ta sha wahala da yawa.
Eh, babu ne.
Ok, za ta ciyar.
Za ta ciyar.
Bayan sallah ya tara.
Bayan sallah sai ta rama. Wannan shine fatawan Maliki.
Amma ciyarwar dole ne.
Eh.
Dole sai ta ciyar.
Sai dole sai ta ciyar. Gwargwadon Mutum ɗaya, eh, gwargwadon wannan azumi.
Mutum ɗaya.
Shine abin da fatawan Malikiya.
Allah bai da malami gida lafiya.
Amin, amin. Allah ya mai da mu.
Ashe ta fi ni gaskiya.
Eh, a'a, ba gaskiya ta bi ka ba. Ka san shi su mata duk inda sauƙi yake sun fi mu neman sa. Eh, kuma musamman mu maza da na rashin lafiya kwanan da ban zo karatu ba. Wallahi a haka ne azumi. Ban taɓa sauke azumi ba, ban taɓa rashin lafiya a cikin da yake na azumi ba. Shi yasa da aka zo ko likita ya ce in aje azumi ban iya ajiyewa ba. Saboda ina ganin girman a ce yanzu a watan azumi in sha. Duk da gashi ba na san waɗancan hukunce-hukuncen da sauransu. Eh, amma kuma ina ganin girman a ce yanzu in sha azumi a cikin watan azumi.
Abinci ma ba ya daɗi a garin wannan.
Ba zai daɗi.
Kai ba ya daɗi.
Ba zai daɗi ba. Gaskiya ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibada. Da mai shayarwa da mai shayarwar ta kuma abin da aka yi magana za ta shekara 2 liman arada an yutimma rida'a. Wacce ta ga damar cika shayarwarta sai ta shekara 2 tana shayarwa. Eh, mun yi bayanin a rannan a cikin ayoyin shayarwa. Eh, babu laifi insha Allah. Haka mai ciki ita ba. Da zarar cikin nata ya girma za ta aje azumi. In kuma ta ga dama za ta iya, shikenan, amma ba a kallafa mata ba sai ta yi, tunda wannan larura ce. Shi yasa mata suke cewa su 'yan gatan Allah ne. Sabila da cewa idan ba su da lafiya ta batan wata su sha azumi, in sun haihu su sha azumi, in suna da ciki su sha azumi, in suna shayarwa su sha azumi. Wa yake da wannan gatan abun Allah in ba su ba?
Sai mata.
Sai mata. Ran nan wata haggori ta yi mini. Eh, ta ce in ba rashin lafiya ba kuma za ba ku isa ku sha azumi ba. Rashin lafiyan ba bata taka karya karya ba. Eh, wannan su mata suna da wannan martaba da kima a gun Allah. Eh, saboda raunin su. To amma duk da haka wasu marasa kunya sai su fito su ce wai musulunci ya tauye musu haƙƙi. Duk wannan gatan da musulunci ya musu. Eh, musulunci ya girmama mata, shi sa aka ce mu ma mu girmama su. Ko matarka ce ko ƴarka ce abar girmamawa ce. Eh, Allah ka ba mu ikon girmama su.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
Eh, bin nisa'i khairan ba, ina muku wasiya da iyaye mata, ku kyautata musu, ku yi musu alkhairi. Shi sa ba laifi ko budurwa ce da kai ka kyautata mata, ko baba ce, ko mata ce, ko wace ce, amma ko wacce kake matarka ba, wacce budurwarka karkaje kuma harkar banza ta haɗa wannan babu. Eh, amma ko a hanya ka haɗu da mace ka kyautata mata, tunanin cewar ka tausaya mata cewar ita mace ce. Eh, wannan yana da kyau. Amma za ga wani ko matarsa baya kyautatawa, ko matarsa sai ya ga mutum.
Wani kuma wani mahaifiya ma
To ai wanda duk mutumin da baya kyautata mahaifiyarsa ai tsinanne ne, tsinanne ne, Allah ma ya tsine masa.
da ne akwai su.
Wani kuma za ga ya fi fifita matarsa akan mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa sosai, muna tare da su da yawa.
Eh, wannan duk laifi ne. Abinda ake so idan kana da mata kana da baba duk ka kyautata wa kowanne daidai gwargwadon ikonka. Eh, shi ne. Sai dai kuma ka san su mata suna da wani abu. Lokacin da zaka kyautata mahaifiyarka kar ka gaya matarka.
Akwai kishi.
Lokacin da za ka kyautata matarka kar ka gaya mahaifiyarka.
Eh, akwai kishi.
Idan kai gaya musu za ta ji cewar yanzu shikenan an gama mata da ɗa. Sai abu.
Ni ma akar makalla, Allah ya kara malam basira, ni na ga wannan gaskiya.
A gida dai sama malam.
Akwai wani da yake ban labari cewa mahaifiyarsa suna zaune gida ɗaya da matarsa, duk lokacin da ya zamanto za su matarsa ya je ya dawo daga tafiya, matarsa ta yi kwalliya, sai mahaifiyarsa ta kama kishi, ita ma har ta yi kwalliya.
In ta sa ma kai in ta sa eh.
Jin cewar wai yanzu ga matar ɗanta ta yi kwalliya za ta yaudari ɗanta, ita ma sai ta yi kwalliya. Wani malami yake cewa abin da ya sa mata iyayenmu suke jin wannan shi ne, tana ganin abin da ta yi wa mahaifinka na yaudara, na ƙwange, na makirci, take tunani ta za a yi wa ɗanta, shi ya sa ba ta so.
Kaga ta zama kishiya kenan. Ai gaskiya.
Eh, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kyautata musu.
Amin ya yi.
Eh, iyaye mata ababen girmamawa ne ta ko'ina, sai dai kuma su ma duk inda ka kai ga kyautata musu, manzon Allah ya gaya mana za su ce me ka taɓa yi mana. Eh, me ka taɓa yi mana. Shekara 1000 annabi dada za ka ce musu kana kyautata musu, amma rana ɗaya za ta ce me ka taɓa yi mana. To duk kar ka kalli wannan, ka kalli wanda kai dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, shi zai isar maka da lada, shi zai biya ka. Eh, Allah ka ba mu ikon kyautatawa. Eh, wannan shi ne.
Allah ya saka da Allah ya ƙara basira.
Amin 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 da Rasulullah. Na
Maganar jiya da aka ta maganar banki ɗin nan
na
wanda aka ba kuɗin interest,
na kuɗin ruwa. Eh, ba laifi a cikin haka.
idan ya ɗauko ba wani laifi.
Shine fatawan malaman zamani, musamman malaman da suke sun mu'amalanci bankoki na musulunci da wanda ba na musulunci ba. Suka ce mutumin da aka ya je ya kai ajiyar kuɗi, tun da za ga ana ƙara maka wasu kuɗi wanda kai baka san da su ba. Ka kai ajiyar 10,000, kullum ana ƙara ma naira 2 ko 3 har su kai 20,000. Malamai suka ce kada ka bar musu, tunda in ka bar musu ma dai yana nan a sunan naka. Ka fito da shi 20,000, 10 ce dama taka, 10n kuma ka ɗauka ka raba mabukata. Saboda in ka bar musu watakila za a je a ci gaba da abin da yake na kasuwancin giya ko alade ko wani abu makamancin haka. Eh, wannan shine abin da malamai suka faɗa.
Malaman zamani, duba da fatawar ta zamani shi. Ita dama ƙa'idar fatawa tana dacewa ne da irin zamani. Duk malamin da zaka ji an ce mun an ɗauko littafinsa, an ce malamin wane ga abin da ya faɗa akan fatawa kaza, ya yi ta ne a daidai da zamaninsa kuma a garinsu. Wanda a zaka ji an ce kuma wani malamin shi ma a dai wannan da san fatawar ga abin da ya faɗa, shi ma a garinsu a irin zamaninsa. Ba za a ce yanzu lalle mu makale wa fatawar da a ce ita za mu yi aiki da ita ba, dole. Shi sa mu rashin ci gaban da aka kawo Najeriya, kullum duk shekara sai ga wani matashi kawai da ya zo karatunsa ya kawo, sai ka ji ya ɗauko wata matsala. Sai a ta tantauna a kanta, a ta tantauna ta zage social media, zama ita ake magana a kai. Ba ci gaba ne wannan, ba ci gaba ba ne. Malaman Andalus lokacin da ilimi ya kai ilimi yake ya amsa sunansa na ilimi, sai da malamai suka zauna sai a ce da abu zai faru shekara 100 me hukuncinsa. Saboda ilimin ya tumbatsa, ba yau ake magana ba gobe ba, shekara 100 da zai faru me mafita, me hukuncinsa. Amma yanzu sai ga wai abin da matsalar da ta faru tun da daɗewa malamai an gama da ita, sai ga wai malamai su yanzu ita za a ɗauko a ci tattauna. Ba ilimi ba ne, ba ci gaba ba ne. Ci gaba shine a ka al'umma mafita. Akwai wani da ya taɓa zuwa ya yi mini wata fatawa. Fatawar ta girgiza min tunanina. Duk in ka koma littafan malaman fiqh babu fatawar. Kuma shi abin da yake faruwa da shi kenan. Sai aka yi masa fatawar daidai da irin halin da ya tsinci kansa da zamaninsa. Saboda kasantuwar idan aka bashi ta malaman baya halaka zai. Shi za ka ji a malaman fatawar malikiya, malamanmu na malikiya ana da tsauri mafi yawan lokuta. Shi sa za ga matasa da suka zo aka kawo mazhabin Hanbaliya da ahlul hadisi, sai zama shine mafi sauƙi ga matasa, sai matasa suke ɗaukanta. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Amma yanzu kuma ana tuzguna matasan a wajen sadaki. A wajen sadaki da malikiya ake aiki, wanda ni kuma nan bana tare da malikiya. Wajen sadaki sai ka ji yanzu an ce wai sadaki ya kai 100,000 da wani abu
Ya yi nisa da yawa.
a cikin kalanda.
Malam, kuma ba hakan ya jawo asali ba ne daga darajar gwal da ya yi zinare kai da gwal.
To ai a malikiyar fatawa biyu aka yi, idan zinare ya wannan wuta sai a koma azurfa. In ka je cikin Izziya haka ya faɗa, Askari haka ya faɗa, Muktasar haka ya faɗa, me yasa ba za a koma azurfa ba?
Wato za kuma
To amma dai kuma su ma matasan maganin su ƙaryar da suka ɗauka suka tsallaga kansu. Eh, fatawa biyu ce a malikiya.
Wato da gaske zama ba zai farin ba kenan.
Eh, wallahi ba zai fi 30,000 ba.
Ba zai farin ba. To, ina ma dai ina ma
Ka ɗauka ka koma ka yi gwagwalin ka ga yau azurfa nawa ce, ƙima azurfa nawa ce.
da mu kara da mu ke mu kara masana ba.
Ka koma ka ga ƙima azurfa yau nawa ce. Ai da zinariya ake, zinariya kuma yanzu mafi yawa da dala ake amfani. Ko? Dala ita ce kuɗin da take juya duniya, to da ita ake amfani. Ka koma tunda a fatawan malikiyar Imamu Malik ya ce duk abin da yake na sadaki mafi ƙarancinsa aƙallu sada rubu'u dinar. Mafi ƙarancin sadaki ya ce shine rubu'un dinari, 1/4 na dinari. To amma a malikiyar sai aka ƙara cewa kuma za a iya aiki da alfidda, ita ce azurfa. To amma yanzu ba a kawo wannan, har malaman malikiyar ba sa kawowa a Najeriya, a arewa. Kuma yana nan cikin littattafa ƙananu na malikiya. Amma sai ka ga malami yana hura hanci yana ya sadaki, sai an je ɗaura aure ma. Ai yanzu sadaki 100,000 da wani abu ne.
Kuma da za ka ba da ƙasa da haka ne a raina.
A to shi ke na haifata wa Imam Maliki, sai mu koma sai mu ce a koma abin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma da san da ma ran ma
Shi kenan ko? A koma abin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Wannan fatawar Imam Malik ce a ra'ayinsa, yayi kiyasi ne da cewar idan aka kama ɓarawo ko yayi sata, meye hukuncin yanke hannunsa, tunda Allah ya ce a yanke hannunsa. Manzon Allah ya ce idan aka kama mutum yayi sata ya saci rubu'u dinari a yanke hannunsa. Meye rubu'u dinari yanzu? Shine wannan mafi ƙarancin sadakin 100,000 da wani abu. Ashe duk shugabannin ƙasar mu kamata yan sun sauka a yayyanke musu hannu da kafafuwa har da wuya ba.
Gaskiya dai.
Da ito shi ne mana, tunda in ka ga amma ana wannan sai ɓarawon akuya da takalmi a masallaci ne za ga an masa sheken duka. Alƙali da rawaninsa yana hura hanci, kai ka kaje kai sata a masallaci. In an kawo masa manyan barayi ko ba abin da zai iya.
Da ba ya san hanci ma ya sake su.
Ka gani? To shi yasa idan ka koma abin da manzo Allah ya faɗa kenan a wannan, to sai Imam Malik ya ce abin da nake gani a farji, tunda gaba hannu gaba ce ko farji ma gaba ce, ce to abin da zai halatta farji in dai za a yanke hannu gaba, to farji ma abin da zai halatta shi rubu dinari. Sai Imam Malik ya ce a gunsa mafi ƙarancin sadaki ke. To sai mu koma ita azurfa. Azurfa abin da a cikin satin da ya wuce na samu labari a kanta, wanda da aka yi gwagwalin wani yake gaya mani, tunda kullum tana da irin kasuwancin, tunda kasuwa ce ta duniya. A yau a yanzu da za ka buga za su gaya ma cewar ita azurfa abin da aka yi kiyasinta gaba ɗaya ta aka yi tana kaiwa ne naira 6,000 da wani abu. Ta yi tsadar duniya ta kai 9,000 da wani abu. To idan ka kaddara ita kuma aka ce a malikiyar za a ba da ita guda uku. To guda uku shine za a ga ka haɗa bai kai 30,000 ba.
27,000.
Ka gani? Ana zaune wannan lafiyar aka zo aka tambalo wannan jaraba.
Bai ma kai 30 ba Allah ya
Shi sa yanzu duk matasa gashi duk da ba sadakin ne yake ana auren ba.
Da al'adojin
Al'adoji ne da aka ƙirƙiro aka kallaga mutane. Mata kuma da ƙarya yanzu sai ka ji mace ta je ta haji dini tana wai mai kuɗi take so. To mu talakawan ayyadan in sai mai kuɗi masu kuɗi ne za su aure su.
Ƙara lafiya.
Eh to Allah wallahi mu talakawan fa. Eh ai ba daidai ba ne. Kuma duk har malaman da ake cewa yanzu ana kan sunnan annabi duk ƙarya ce wallahi. In sunnan annabi ne da Malam Usman yanzu ka zo ka ce kana son yarsa, ca zai kawai eh a ji a turo manya sai a zo kawai a ɗaura aure. Ba wani a tsaya yin katifa da akwati da waye.
Kowa ya gwargwadon ikonsa gaskiya.
Duk ƙarya ce. Al'ada ce wannan, ita kuma al'ada tun da bata ci karo ba ake da addini. To amma duk wani hura hanci akan ana bin sunna annabi duk ƙarya ne. Sai ka ji an ce gari guda ba a lefe, amma ka kawo ko akwati ɗaya ne. Ana jika ba cinya ba ƙafar baya. In an ce an ɗau za a yi aure kawai a yi aure na musulunci shi ke. Malam Ibrahim Khalil an ce shi baya ma wani gayyatar ɗaura aure a zo ran Asabar a zo a cika hanya, ya ce shi tauye haƙƙin ɗan adam. Kawai sai dai ya kira kai ce an ɗaura auren ‘yata jiya ran Alhamis da safe ƙarfe 7. Ya ce kuma shi kenan.
Kenan ba gani gaskiya ne.
Kaga wannan shi ne za a ce to sunna annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dama ni shaida ne ko da aka ɗan samu wasu ba'asin mutane, mutane ya iya.
In aka tashi zuwa ɗaurin auren su daga ɓangaren waliyi ko mota ɗaya suka ci ko shi kenan ya wadatar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abubuwan ba a cewa komai sai dai addu'a kawai, sai dai a hankali. Amma shi sa ka ga yanzu zina ta yi yawa. Ba za ka ji ana hura hanci akan sadaki yayi tsada naira dubu, ba za a karɓi 50,000 ba ma ko 70,000, amma yarinya za ta je ta yi zina akan naira 5,000 za a ba ta a yi zina da ita. Kuma iyaye a kawo musu ci abinci da wannan kuɗin. Ya zu lillahi.
Ya shi tsare.
Kaga wannan bala'i ne da me ya kama. Tun mu koma mai karatun ta natsu mu gani. Duk wannan kyale-kyale yanzu kwanakin nan wani na gani saboda tsabar ɗaurewa ƙarya gindi da ƙaƙalo abin da zai kallaga mutane. Wai akwatin ma yanzu ba ma a cikin akwati ake mai taya ba, wai ɗan wani abu ne irin na basket na rariya ake kawo zuba, ko kuma aka koma al'adar furji. To yanzu ba wannan ba ne. Yanzu wani abu ne irin na ɗan teburin kamar kujera na masu kafintoci. Irinsa ne ake yin mukulli ake zuba a ciki. Kai ka ce wani dining ne aka ajiye, amma kawai an ciko shi ne da kaya. Duk wannan ƙarairayi ne da ƙallaga kai. Allah ya samu dace, Allah ya iya mana, Allah ya shiga lamuran mu baki ɗaya. Na'am. Insha Allah ranar Juma'a za mu yi hatama. Gobe abin da za mu karanta abin da ya shafi sallar Idi da sunnoninta da laddubanta da abin da ya kama da haka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu aran lafiya da lokaci. Insha Allah ranar Juma'a ranar da za a yi hatama baki ɗaya ke.
Allah ya samu da
Amin amin. Abinda muka gabatar na daidai ga baki ɗaya Allah ka haɗa mu aladan da dukkanin jama'a masu sauraro a kusa da nesa. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya alfarman wannan wata mai girma.
Farma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, karanta salatin annabi 10. Haidala 11, istighfari 11. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa muna cikin yantattun wannan wata mai girma mai alfarma. Kul huwa kafa uku. Walidanmu da suka mutu Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Yin ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Falaki da nasu, sharrin mutum da na aljan, sharrin dare da rana, Allah ya kare mu. Ayatul kursi kafa ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya. Fatiha, salatul fatiha, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائدين، وعلى حوله من الواردين الشاربين، وبسنته وطاعته من الآمنين. فلا تغل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله.
Allah ya saka da